Na'am ya Sheikh.
Ni ma ɗalibai na za a ƙayyade, tare da cewa dai na san ɗalibai na masu tarbiyya ne, masu da'a ne, ba taɓa dukan kowa a nan ba.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am.
Amma duk da haka dan kwantar musu da hankali, a ƙayyade nasu, a ƙayyade nawa.
Na'am ya Sheikh.
Duk wanda muƙabalan bata shafe shi ba, kar ma ya zo shi, sai dai da ba ɗan ɗaukan littafi.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Idan suna son masu ɗauka musu littafai, ko mutum biyu ko mutum uku na za a ba su dama.
Na'am.
Ni ma ba za wuce mutum biyu ko mutum uku ɗin ba.
Na'am.
Wanda su ɗauko min littafai na shiga min da shi cikin masallaci.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am.
Su zo da abun rikodin, mu zo da abun rikodin, kada bayan an yi wani ya ce ko an rage masa ko an masa editing.
Na'am.
Masu rikodin ba zai wuce mutum biyu ba za su saho da shi.
Na'am.
Da wanda zai ɗauka a kyamara da wanda zai ɗauka a audio. Ni ma mu za su wuce mutum biyu ba. Da wanda zai ɗauka a audio da wanda kyamara.
Na'am.
To daga wannan ba wani kama kame ba, kar a yi wani bauɗe bauɗe.
Na'am.
A ce sai an je gari kaza ko an je kaza. Na ba su da mana za a yi lafiya.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Su zaɓo kowaye a cikin su, inda izalan Jos ne, kowaye.
Na'am.
Yanzu kowaye ba kaidi.
Na'am ya Na'am ya
Ko gane ba ne? Sanarwa ne daga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, ba kaidi, kowaye.
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
In ce ka ji bayani na.
Insha Allah ya
To a sanar da su, a sanar da su.
Insha Allah ya Sheikh.
Yawa. Kada ba su kawo wani sharuɗa fa, ka ni ba wani sharuɗa da ka cewa ne kawai adadin da za su zo da shi shine adadin nawa. Dan ba za a ce dan anguwa na ne a ce ni mutane su cika masallaci ba. A kowa zai ji a social media da a sashi live.
Na'am.
Live.
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Ko gane ba ne, live da a saka.
Na'am ya Sheikh.
Yawa.
Na'am ya Na'am ya Sheikh.
Wannan shine.
Sako zai isa.
Yawa.
To,
Wani ka zauna mukabala, wai ka zo wuri na kana ƙarya. Wani mukabala aka zauna, wani irin ƙarya aka yi, shi muke so mu sani.
To, da farko dai alhamdulillah duniya sun ji waɗannan zantuka da ya sake, kamar yadda yake faɗa, lalle mun yi muƙabala da shi akan tasbaha, sai yake cewa a cikin wannan muƙabala da muka gabatar har ihu an mun, sannan daga baya sai na zo nan shafinka na Sarki Zaki na dinga ƙarerayi. To, duk da Malam Idris bai faɗi ƙarerayin da aka masa ba, sannan kuma Malam Idris bai bijiro da ihun da aka yi ba, har a yanzu dai babu shaida akan waɗannan zantuka da ya faɗa guda biyu. Sannan kafin in zo in yi tsokaci akan wannan mas'ala da muka tattauna da shi akan tasbaha a taƙaice, lallai a dangane da abin da ya shafi wannan muƙabala, kamar yadda yake faɗa cewa ya yadda su ɓangaren izalan Jos kowaye su turo, kamar yadda na faɗa, ai Malam Idris ya amsa wannan muƙabala bai amsa ba, tun a farko na faɗi waɗannan zantuka, ya amsa wannan muƙabalar bai amsa ba. Ta ina ne ya amsa muƙabalar? Ta inda ya amsa cewarsa ya yadda kowaye ya fito a tattauna da shi, wannan lalle amsawa ce. Amma faɗin cewa a zo masallacinsa, wannan ba amsawa ba ce, domin keɓe masallacinka wannan ba adalci ba ne, domin idan muƙabala za a yi, tattaunawa za a yi bisa adalci, bai kamata dama a yi a masallacinka ba ko a masallacinsu. A'a, yana da kyau a samu wani venue, kamar yadda misali aka kawo wannan venue wani daban, wato wanda ba naka ba, ba nasu ba. Kaga wannan ita ce cikakken adalci. So kuma a ƙarshen lamari dai kaga baka halarci wannan a zama ɗin ba. To insha Allah zan zo in yi tsokaci a game da rashin zuwanka da irin uzurin da ka bijiro da shi. Sai dai kafin in zo kai, lokacin da muka tattauna mas'alar tasbaha da kai, idan baka manta ba, na yi ƙoƙari in kawo maka hujjoji na akan riƙe tasbaha. Lokacin da nake bijiro da wannan isnadi don in tabbatar wa duniya wannan isnadi kuɓutacce ne, wankakke ne, ka yi ƙoƙari ka katse ni, ka yi ƙoƙari ka katse ni, kuma ka hana ni isar da waɗannan saƙonnin, saboda na sani kana gaban almajiranka ne yasa kuma kana alƙalin kanka. Inda misali kaga ba a wajenka hala aka yi muƙabalan ba, akwai kuma alƙali wanda yake hukunci, na san da zai dakatar da kai, ba za ka katse ba. Amma dai a yanzu zan iya bijirar wa mutane wannan isnadin da kuma sanin cewa wannan hadisin wanda yake tabbatar da cewa za a iya amfani da tasbaha hadisi ne wanda yake ingantacce, ba kamar yadda irin su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani suke ganin cewa ai hadisin bai inganta ba. Da farko dai, alhamdulillah, lokacin da na bijiro da mas'alar cewa na yi abin da yake tabbatar da riƙe tasbaha ko amfani da tasbaha, wannan zai zama sunna ce takririya. Domin idan an ce sunnar Manzon Allah, maganganun annabi, ayyukan annabi, sa'annan abubuwan da aka yi a gaban annabi bai hana ba, duka waɗannan abubuwa suna shiga daga cikin sunnar Manzon Allah. A yayin da kai kuma cewa kake annabi bai riƙe tasbaha ba, cewa kawai kake bai riƙe ba, amma ka manta da cewa annabi ya ga ana amfani da tasbaha bai hana ba, wanda kuma hakan ma ai sunna ce.
To saboda haka sai nake ƙoƙari in bijirar da wannan hadisi wanda Abu Dawud ya rawaita da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Hakim, kuma al-Imam Hakim ya inganta wannan hadisin, kuma al-Imam Zahabi ya masa muwafaka. A taƙaice shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan hadisin, kamar yadda shi wato Sa'ad bin Abi Waqqas da kansa yake ba da labari cewa annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala imra'atin wa bayna yadayha nawan aw hasa tusabbihu bihi, faqala ukhbiruki bima huwa aisar alayki aw afdal. Wata rana Sayyiduna Abdullahi dan Abi Waqqas, wato Sa'ad bin Abi Waqqas, sun shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wata mace ta kasance a gabanta akwai ƙwallon dibino ko tsakuwa tana tasbihi da shi. Sai manzo Allah ya ce in baki labarin abin da yafi falala ko yafi sauƙi a gare ki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi adada ma khalaqa fis sama'i wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi wa subhanallahi adada ma khalaqa baina zalik wa subhanallahi ma huwa khaliq wallahu akbar mithla zalik walhamdulillahi mithla zalik wa la ilaha illa Allah mithla zalik wa la hawla wa la quwwata illa billahi mithla zalik. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata wannan. Kowa ya sani wannan ai ba ma hadisi ne da ya nuni akan yatsu ko hannu ba. Wannan hadisi yana magana akan falalan wannan adadi idan ka faɗe shi, cewa adadin abun da yake sama, adadin abun da yake ƙasa, adadin abun da yake tsakanin sama da ƙasa, ai yafi wanda zai maimaita sau ɗaɗɗaya. Saboda haka wannan ita ce falalan, wannan shine abun da yafi sauƙin. Kaga wannan ba yana ma batun yatsu bane, shi hadisin yatsu daban, wannan daban. Saboda haka ingancin wannan hadisi kaga zai tabbatar da cewa ashe annabi ya ga ana amfani da wannan tasbaha, kuma ba za ka rarrabe ba. Kamar yadda Shaukani yake cewa wal hadithani al akhiran yadullani ala jawazi addi tasbihi min nawa wal hasa wa kadha bi sifha li adab al fariq li taqririhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li mar'atayn. Har wajen faɗin sa la farqa bainal manzumati wal mansura, babu bambanci tsakanin tasbahar da take watse wanda ba a tsara ba da kuma wanda aka tsara, duka dai hujjar su zai zama cikin waɗannan hadisai guda biyu, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da hadisin Safiya, na cewa shi yasa ma yace wal hadithani al akhiran yadullani ala jawazi addi tasbih bin nawa wal hasa wa kaza bis sibha li adam al fariq li takririhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li mar'ataini. To saboda haka wannan hadisi lokacin ina so in kawo masa cewa to raunan tashi da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi wannan bai tabbata ba. Na fara ɗauko maganar isnadin, ina ƙoƙarin in yi magana akai, sai ya fara katsewa. Kamar yadda nake faɗa, lalle a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya raunanta wannan hadisi a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa, yace hadisi ne da Abu Dawud ya rawaita, kuma al-Imam Tirmidhi ya rawaita, kuma al-Imam Hakim ya rawaita ya inganta, sai al-Imam Zahabi ya masa muwafaka. To anan sai a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani sai yake cewa shi Abu Dawuda ya rawaici wannan hadisin ta hanyar Ibn al-Haris, shi kuma ya karɓi hadisin daga Sa'id bin Abi Hilal, shi kuma ya karɓi hadisin daga Huzaimata, Huzaimata ya karɓi hadisin daga Aisha bintu Sa'ad bin Abi Waqqas, ita kuma ta karɓa daga babanta. To sai Muhammad Nasiruddin Al-Albani sai yake cewa to Huzaimata da ya zo cikin isnadin hadisin nan majhuli ne, shi kuma Sa'id bin Abi Hilal da ifi ne. Dan haka kaga idan har Albani a wajensa wannan hadisin da ifi ne, irin su Malam Idris sun ɗauke shi a matsayin bai inganta ba, to kaga ba yadda za a yi a tabbatar da hadisin a matsayin hujja na riƙe tasba. To sai nake cewa ai Mahmud Sa'id Mamdu ya yi raddi wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani akan wannan, domin idan aka duba shi Huzaimata da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yace majhuli ne, da farko dai shi al-Imam Hakim lokacin da ya rawaici wannan hadisin kuma ya inganta shi, al-Imam Zahabi ya masa muwafaka akai, bai kawo Huzaimata a cikin isnadin hadisin ba. Don haka Sa'id bin